شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam.
Lalle an tare. Yau muna 19 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya dace da 8 ga watan uku shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirar Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratun Naml. Muna ci gaba da bayanin da Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana na kissan Annabi Sulaiman da sarauniya Bilqis. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari cewa Annabi Sulaiman ya tambaya cikin mutane, cikin fadawan shi, wane ne wanda zai je ya ɗauko mashi gadanta. An samu wani ya ce zai kawo shi kafin a tashi daga aiki, wani kuma ya ce zai kawo shi gabanin kyautawa idanu. To kuma haka cikin kyautawa idanun ya kawo shi.
Allahu akbar.
Da Annabi Suleiman ya gani, ya gode ma Allah subhanahu wataala, ya ce ya san Allah ta'ala ya yi mashi haka ne domin Allah ta'ala ya jarraba shi, zai gode ma Allah ko zai butulce ma Allah subhanahu wataala. Allah ya ce to duk wanda ya gode ya gode dan kanshi, duk wanda ya butulci kuma Ubangiji Allah subhanahu wataala mawadaci ne, Allah subhanahu wataala mai kyauta ne, mai baiwa. To nan muka kwana daidai aya ta 40. Yau za mu tashi kan aya ta 41. Allah ta'ala ya ce qala nakiru laha arshaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون.
Qala Annabi Suleiman ya ce nakiru laha arshaha, ya ce ku sauya mata gadanta, ma'ana gadan a canza shi, a sake mai fasali, a juya shi gaba ɗaya, domin a gwada ta a gani in ta zo ta gane gadanta ne ko ba gadanta ba. Abdullahi na Abbas ya ce an ciccire mahaɗan gadan da kuma ƙawahuwan gadan da aka sauya su. Mujahid kuma ya ce Abdullahi dan Abbas, Annabi Suleiman alayhi salam ya ba da umarni aka sauya abin da yake ja sai a maida ya masara, abin da yake masara kuma a maida shi ja, abin da yake kore ne a maida ya ja, abin da yake ja a maida ya kore. Aka sauya, ma'ana aka sauya mai fenti, komi aka sauya shi daga halin shi. Gadan ne amma duk sai aka caccanza shi. Ikrima kuma ya ce an yi ƙari ciki kuma aka rage, an ƙaro wasu abubuwa ciki kuma aka rage wasu abubuwa. Katada kuma ya ce ƙasa aka sanya ta sama, sama aka maido ta ƙasa, gaba aka maida ta baya, baya aka maido ta gaba, kuma aka rage wasu abubuwa. Ma'ana dai gadon ya ga canji. Shi yasa ya ce nakiru laha arshaha, yau ku sauya mata, ku sauya mata gadon nata, domin a gani cewa idan ta zo bayan an ɗauko gadon aka gwada mata ta gane gadonta ne ko ba nata ba. Shikenan bayan an sauya gadon, an sake mai fasali da an caccanza shi gaba ɗaya. Falamma ja'at.
فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟
قالت كأنه هو، وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
Falamma ja'at, lokacin da ta zo, kila sai aka ce mata hadha arshuk, shin wannan shine gadanki? Mana aka gwada mata gadan nata, aka ce ga gado nan, wannan gadanki ne? Baya riga an canza shi, an sassauya shi, an yi kari ciki, an yi rage a ciki. To da yake tana da hankali, mace ce wadda ba ta gaugawa lamurra, tana da natsuwa, komi a hankali take bin shi, ba ta yi gaugawa ba, tana da wayo, tana da hankali, tana da tunani. Saboda haka ba ta yi saurin cewa gadonta ba ne. Saboda mi? Saboda a tunaninta yaushe aka ja ka ɗauko gadonta, kuma ta yaya za a ɗauko shi? Ba gwabzawa aka yi ba, ba faɗa ba, ya za a ɗauko mata gado? Kuma ba ta yi saurin cewa ba shi ne ba, sai ta tsaya. Amma dai ta ga alamomin shi da siffofin shi cewa an canza, an hurhura, an musanya wasu abubuwa. Shi kenan sai ta ce ka annahu hu. Falamma ja'at qila hakaza arshuk qalat ka annahu hu, tace eh to kamar dai shi ne, ma'ana yana kama da gadona, ya yi kama da shi. Wannan yana nuna tana da tsananin wayo, tana da tsananin hankali, da ba ta yi saurin yanke hukunci ba, saboda gadaje yayi suna da yawa a duniya. Saboda haka ba lalle ne don ka ga wani abu irin naka ba ka ce shi ne ba. Yana iya zama shi ne kuma saboda ba kai kaɗai aka mashi ma. Yawa ana iya yi maka kuma a yi ma wani. Dai da yake gadon sarauta ne, gadon sarauta kuma galibi kowane sarki da irin nashi, ko ba haka ba ne? Gadajen ba su kama. Yau dukkan sunansa gadaje, amma kowa da irin nashi. Wani za ka ga mai rumfa, wani za ka ga mai kaman abin nan kujera mai faɗi, wani kuma za ka ga mai kaman kujera mai tsawo, haka dai kowa da irin nashi. To shi yasa ba dai saurin cewa lalle gadanta ba ne. Wa utina al-ilma min qabliha, Annabi Sulaiman ya ce kuma an ba mu ilimi gabaninta, wa kunna muslimin, kuma mun kasance mu musulmi ne. Gabaninta mun kasance masu miƙa wuya ne. Ma'ana wannan magana ce da Annabi Sulaiman alaihi salam ya faɗa a lokacin da ya ga ainihin irin wannan magana tata. Ce mu da ma Allah ya ba mu ilimi tun kafin ita ta samu, kuma iliminmu wanda Allah ya ba mu mu kadai yake ba ya ba wani irin shi. Wasaddaha ma kanat ta'budu min dunillah.
وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين.
Wasaddaha kuma ya kange ta, ya hana ta. Wane ne? Ma kanat ta'budu min dunillah, abin da ta zamanto tana bauta wanda ba Allah ba, ya hana ta ta gane gaskiya, ya hana ta ta gane tsantsan ta bauta ma Allah, ta kare ta shi da ibada. Saboda mi? Innaha kanat min qaumin kafirin, lalle ita ta kasance daga mutane waɗanda suke kafirai ne, masu kafirce ma Allah. Saboda mi? Tana yin sujada ga rana. Me yin sujada ga rana ai kaga kafiri ne. Wannan malamai suka ce yana daga cikin magana Annabi Sulaiman alaihi salam, cikon magana shi ce da yi wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimina wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah. Shine abin da Mujahid da Sa'id dan Jubair rahimahumullahu ta'ala suka faɗi. Bana Annabi Sulaiman shine ya ce wa utina al-ilma min qabliha, an ba mu ilimi gabanin ta, wa kunna muslimin, mun kasance musulmi. Wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah, duk cikon magana wane ne?
Cikon magana Annabi Sulaiman ne alaihi salatu wassalam. Ma'ana abin da ya hana ta ta bauta ma Allah shi kadai, ranar da take bauta ma koma bayan Allah, ababen da take bauta ma gumaka, wani Allah da take bauta ma, to shine ya kange ta ta tsaya ta samu ta zamanto ‘yantacciya wadda za ta bauta ma Allah subhanahu wataala. Ta tsaya tana ta wahala, ta tsaya tana bautan Allah shi kadai ne wanda a cikin shi akwai hutawa, ba wahala cikin shi. Ko da akwai wahala, to wahala ya kaɗanci. In dai kana bauta ma Allah shi kadai, kowace irin ibada kake ya kaɗanci, ba ta da wahala. Amma yayin da ka zamanto kana bauta ma wasu, to kai ne dan wahala. Domin Allah ka ba guda ba ne, kuma da yadda ka ga irin shi sai ka tsaya. Kuma kana iya balaguro daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa saboda mi? Yauwa, saboda dai wannan Allah. Kaga wahala kenan. Shi kuma Allah subhanahu wataala duk inda kake yana nan. Kaga babu wahala. Shi Allah shine na kowa da kowa. Gumaka kuma sai masu kuɗi, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Yawwa. Gumaka bauta masu sai ka shirya kai ta kashe kuɗi. Amma Allah ta'ala talakawa duk inda kake cikin ɗakin kama an ka tashi ka yi ibada, ka roki Allah, ka gaya ma Allah, sai ya baka. Ba sai ka ce wani wuri ba. Amma bauta ma wanda ba Allah subhanahu wataala ba, sai ka tashi ka je wannan ƙasa, ka je wannan ƙasa, ka je wancan garin, ka je wancan ƙauyen, ka je wancan dutsen. Kaga mutum na hawa saman dutse ko ya kubcike ya faɗo, amma bai daddara. To shi yasa bauta ma Allah shi kare ne abin da yake da sauƙi, shi kare ne abin da yake da daɗi. To da haka kenan bauta ma wannan wanda ba Allah subhanahu wataala ba, shi yara ta ta tsaya ta bauta ma Ubangiji Allah subhanahu wataala. Allah ya kiyaye.
Amin.
Qila laha dukhuli sarh.
قيل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها. قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Qila, shikenan sai aka ce mata laha gare ta udkhuli sarh, aka ce mata ki shiga fada, ki shiga gida. Inda ake ce ma sarh shine gida. Ya Hama ibn li Sarhan. Yawa, Fir'auna can baya mun karanta ya ce kai Hamana ka gina mana dogon gida, gidan da yake da tsawo sama, shi ake ce ma as-sarh. To an ce Annabi Sulaiman ya umarci shaidanu da su gina mai katafaren gida, kuma a yi shi na mi, a yi shi na kwalba. Aka zo aka yi katon gida mai tsawo na kwalba ne saboda tarban sarauniya. Ya sa ruwa ƙarƙashin wannan gidan yana gudu yana yawo ba tare da ruwan ya taba ka ba. Ga kana sama kana tafiya, amma bisa madibi kake tafiya. Saboda haka wanda bai sani ba sai tunanin ruwa ne. In aka ce ka shiga sai ka ce ba ka shiga ruwa. Sai dai mi madubi ya zo ya shiga tsakaninka da ruwa ɗin, kana takawa amma madubi kake takawa ba ruwa ba. Malamai sun yi saɓani, wato me yasa Annabi Suleiman ya wannan gidan na ruwa? Menene abin da ya kai Annabi Suleiman ya ɗauki wannan matakin ya zo ya yi wannan gida ya sa ruwa ƙarƙashin shi, sama kuma madibi ne? Wasu malamai suka ce lokacin da Annabi Suleiman ya yi niyya ya zama aurenta ta zaman tashi mata shi ci, saboda ya ji labarin ba ta da aure, kuma an gaya mai kyanta, an gaya mai irin yadda take da tsananin kyau. Sai dai a cikin kwabrinta akwai wani abu ga kwabrinta, ko wani abu abin nan kaman diddigen ta haka bai da kyau.
Diddigen kamar kafar dabba yake. Diddigenta. Shi yasa ya ɗauki wannan dai ya gane ingancin haka ne ko ba haka ba. Saboda ai dole ne ta zo sai ta kware jikinta. Shi kuma ba zai ce mata ta kware ba. Amma in ta zo dole sai ta ɗan dage kaya. A lokacin sai ya ga abin da aka ce gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Wannan abin da malaman tarihi suke faɗi kenan ba. Da lokacin da ta shigo, sai ta yi dai kware kwabrinta, ta ɗauke kayanta. Saboda bi, saboda ta ga yawwa, saboda ta ga ruwa, tana dibin ruwa ne za ta fadawa. Aka wani wannan ruwa ta kwankwahewa tana amfani gare su, domin tsumbula za ka yi duka ciki. Ma'ana dai ya nuna an hita kenan. To lokacin da ta kware kayanta ta shiga, Annabi Suleiman alayhi salam sai ganta ta fi kowa kyawu, ƙafafuwanta ma ta suke ba su da komai. Ashe jita jita ce kawai, ashe ƙafafuwanta masu kyawu ne, ɗumumuwa ne na mutane. Ka san jita jita, dama an daɗe ana jita jita ta ɗumumuwa. Wani mutum ba a gan shi ba a ce ga abin da yake, ga irin fuskar shi, ko ba haka ba, ga irin ƙafafuwan shi, ga irin hannuwan shi, ga irin kan shi, kuma da labari ne ba gaskiya ba ne.
Na'am.
Shi ke da Annabi Suleiman da ya ga ta yi haka, a falamma ra'atu hasibatu lujjatan.
Na'am.
Yawwa, kenan tana ganin wannan gidan sai ta yi tunanin ruwa ne masu zurfi kuma. Fa kashafat an saqaiha.
Na'am.
Sai ta kware daga wato abin nan kwabrinta, ma'ana ta ɗauke kayan da ke ga cikinta haka, ta ɗan bayyana kwabrinta.
Na'am.
Qala, ya ce innahu sarhun mumarradun. Yace a tsaya ba. Yace mata nan gida ne mumarradun, mai madibi, ba ruwa ba ne. Saboda ka saki kayanki. Min qawarira, wato an yi shi ne mai silbi, shi ne mumarrad. Min qawarira, daga kwalba, ma'ana daga madibi. Qawarir jami ne na qarura. Qarura shi ne kwalba, qawarir kuma kwalabe, ma'ana daga madubbai aka yi shi. Shi kenan qalat rabbi, ta ce ya Allah malicci na, inni zalamtu nafsi, lalle ni na cuci kaina, na daɗe yana zalunta kaina, na daɗe yana ba daidai ba, gane da sarauta, gane da komi, amma na zamantowa wuya sakara, ko ba haka ba? Gani sarauniya amma ina wahala kan gumaka. Sarauta ta da hankali na da wayo na duk bai amfani da komi ba. Ina sarauniya ai ne ya kamata ce ina bauta ma Allah subhanahu wataala, domin ƙarshen ƙarshen nema kenan. Allah ya baka sarauta, ƙarshen nema kenan. Cikin gari ya babu mai girma kamar sarki. Ka dibi gidan sarki ga yayi na kowa girma.
Na'am.
Ko ba haka ba? Ba mai gida kamar gidan sarki duk cikin gari. Wajen ilo nawa ake ɗauka a masarki gida? Kuma sarki shine duk in ya shigo cikin gari dole sai kowa ya sani. Ba ya shigowa daga gidan shi za a yi wani wuri ba a sani ba. Duk wanda yana nuna girman wa. Kuma shine wanda duk wanda ya kira dole ya amsa kiran shi. Ba wanda za a cewa sarki na kira ya ce ba ya zuwa. Kuma ba wanda ba ya ganin kwarjinin gidan sarki. Ko? Kowa yana ganin kwarjinin gidan sarki.
Gaskiya ne.
Kowa gidan sarki na burge shi. Wannan da yana nuna ɗaukaka da matsayi. Ta wannan matsayin da ɗaukakan ba za su amfani mutum ba sai ya tsaya ya bauta ma Allah shi kadai. Sai ya yi adalci, sai ya bar zalunci, sai ya bar cutar talakawan shi. To a lokacin da nema sai ta cika. Amma duk sarautarka in ba kai ma talakawanka adalci, ai bala'i ne.
Gaskiya ne.
Duk matsayinka, duk kwarjininka, duk girmanka, duk yadda Allah ya baka babban nema, In dai baka yi amfani da ita ba a wurin bauta ma Allah subhanahu wataala ba, to mi kai kenan? Wahala kai kawai. Abin ya zama bala'i gare ka, ya zama zai juye ma ya koma ma azaba ranar alkiyama. To saboda haka kenan gidan sarki gina ne mai daraja, matsayin sarki matsayi ne mai girma. Kamata ya a ce kuma shi sarki saboda nauyin kowa na kan shi, to kuma shi ne wanda addinin mutane na ga hannun shi, ya kare ma mutane addininsu, ya kare ma mutane gurɓataccen manufofi da aƙidu mara kyau. Da can haka ake, shekarun can da haka ake, sarki shine babba ga kowa. Idan aka ce ma malami ba ko ya zo, to ba inda za ta sai gidan sarki, ba ruwan da kowa, kawai gidan sarki yake tafiya. Ya je kai gaisuwa, ya ce bako ne shi da gari kaza yake, ya zo nan garin, ko kuma bisa hanya yake, dare ya mashi, ko ya yada zango ne, so yake dan huta, daga baya ya ci gaba da tafiya. Sarki za a yi hira da shi. Sarki mai ilimi ne, sarki malami ne, zai tattaunawa da shi, ya ji wani ɓangare ya kware, makarancin ƙur'ani ne tsantsa, ko makarancin alƙur'ani ne da tafsiri, ko makarancin alƙur'ani ne da tafsiri da hadisi, ko makarancin alƙur'ani ne da tafsiri da hadisi da fiqh, ko makarancin alƙur'ani ne da waɗannan ɗin kuma akwai nahawu.
Na'am.
Duk sarki ya iya su, za su tattauna. Shikenan in sarki ya ji mutunan nan baya da dama bangarori da yawa, zai ce da Allah mala dan kwana biyu amma karatu muna. A gama shi da malaman gari. Da in kuma ya ji shi dai sako-sako dai ne, inda ya sa amfana da shi, ya ce da Allah ko da kwana dai a yi mu karatu. Wurin da za ka kowa ya zo karatu, kowa. Saboda mi? Saboda sarki ne ke da gayyata, sarki ne mai bakon malam. Ko da mutanen da haka ake, kana karatu, wato sarki na tada ka an kai tuntuban wata aya ko wani hadisi ko wata matsala ta fiqh, ka karanto ta ba daidai ba, ka yi kuskure, matsayinka na mai kuskure sarki ya tada ka.
Na'am.
Addinin mutane wurin sarki yake.
Na'am.
Domin sarakuna su ne waɗanda in sun gyaru kowa zai gyaru, in suka ɓace kowa ma su ya ɓace.
Na'am.
In suka riƙe abu da mahimmanci, dole ne kowa ya riƙe shi. Amfanin sarauta kenan, amfanin girman kenan. Da haka ta ce zalamtu nafsi, na cuci kaina, ma'ana ba ta yi abin da ya kamata ba. Ga ta sarauniya wadda ya kamata a ce take jagorantar mutanen ta abota ma Allah subhanahu wataala, a sai ta koma tana jagorantar mutane a ji ana bauta ma gumaka, ana bautar rana, ana bauta ma wani Allah. Kaga wannan ai zalunci ne.
Na'am.
Domin zalunci ne, shirka ne. Shirka kuma dama shine inna shirka la zulmun azim, lalle shirka shine zalunci wanda yake babba.
Na'am.
Ta ce wa aslamtu, kuma na mika wuya na ma Sulaimana, tare da annabi Sulaimana, lillahi rabbil alamin, ga Ubangiji Allah subhanahu wataala, mahalicin kowa da kowa.
Na'am.
Shikenan ta karɓa addinin musulunci, ta musulunta, ta rabu da kowa da kowa, kuma ta tsaya kan sarautar ta, amma kuma ta zamanto musulma. Sarki ya musulunta, ai dole kowa ya bi shi.
Na'am. Gaskiya ne.
To ina zaka ka bi shi, ka tabbata akan me? Akan matsayin da kake amfani da shi a gidan sarauta.
Na'am.
Kuma ka idan Allah, ba wai dan matsayin ba, matsayi mai karewa ne, wata rana mutuwa za ka yi.
Gaskiya ne.
A ɗauke ka daga gidanka a kai ka kabari a jefa ka.
Na'am.
Ba abin da zai cece ka sai aikin da kai. Saboda haka ka yi farin ciki ka musulunta, ka miƙa wuya ga Allah, ka zamanto ba ka bauta ma kowa sai Allah subhanahu wataala. To a nan ne kissan wato wannan sarauniya ya kare. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ba mu labari, labari ingantacce, labarin abin da ya faru tsakanin Suleiman da ainihin wannan sarauniya. Muna roƙon Allah ta'ala abin da muka karanta a cikin tarihinsu Allah ya sa ya amfane mu.
Amin.
Kuma Allah ya ba mu lada abin da muka saurara.
Amin.
Sai kissa ta biyu.
Na'am.
Ko kuma kissa ta uku, Allah ta'ala ya ce wa ila thamuda.
ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون.
Allah ta'ala ya ce wa laqad arsalna ila thamuda akhahum salihah. Allah ya ce kuma lalle tabbas mun aika ma samudawa dan uwansa Annabi Salih. Ya ce masu ane budullah, ku bauta ma Allah. Malakum fa idahum fariqan yaqtasimuna. Allah ta'ala ce sai ga su sun dare gida biyu suna ta husuma, suna rigima. Ma'ana cikin wannan aya mai girma, Allah subhanahu wataala yana ba mu labari ne dangane da samudawa. Samudawa Laraba ne daga cikin larabawan duniya na farko, waɗanda suka ƙare yanzu babu irinsu. Mutane ne masu zati, masu girman halitta, wanda Allah subhanahu wataala ya ba mu labari saboda girman halittarsu da ƙarhinsu, wa kadu yanhituna min aljibali buyutan aminina buyutan farihina alladhina jabu as-sakhra bil wadi, waɗanda dutse suke fasawa su yi gida da shi. Dutse kawai a kwakwara dutse, ba da katafila ba, ba da na'urori na zamani masu ƙarhi ba, da ƙarhinsu da saran dutsen, ana saran shi, ana saran shi, har sai an fasa shi, har sai an yi farfajiyar ɗaki, a yi ɗakuna, a yi magewaya, a yi gwadala, a yi hilin gida, a daidaita komi, kuma a zauna ciki a huta, a ci gaba da rayuwa wurin. Duk da hannuwansu suka yi, saboda Allah ya ba su tsananin ƙarfi. To kaga kai da ƙarfin ka ga nasu ai kaɗan ne.
Gaskiya ne.
Su sun tashi ne a cikin duwatsun suke rayuwa. Maimakon su rasa yadda za su rayuwa, Ubangiji Allah subhanahu wataala sai ba tsananin ƙarfi.
Na'am.
To sai Allah ya aika musu dan uwansu Annabi Salih.
Na'am.
Kaga su ma ƙarfin su bai amfanin komai gare su, domin ba su yi amfani da shi wurin bauta ma Allah ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Duk ƙarfin ka in ba ka bauta ma Allah, kai rago ne.
Gaskiya ne.
Haka ne ko?
Na'am.
Yawwa. Duk ƙarfin ka in dai ba ka bauta ma Allah, to ina wannan ƙarfin?
Gaskiya ne.
A ce ka yi ƙarfin komi, amma ka yi ƙarfin ka kasa yin ƙarfin zuciyarka ka bauta ma Allah.
Na'am.
Ka yi daidai?
A'a.
To Allah ta'ala na ba da labarin abin da ya faru tare da annabin sa Annabi Salih alaihi salam lokacin da Allah ta'ala ya aika musu shi. Allah ya aika masa Annabi Salih, ya kira su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, babu abin bauta da gaskiya sai Allah.
Na'am.
Allah ya ce sai ga mutane sun kasu gida biyu, ma'ana sun dare, akwai mumini, akwai kafiri. Kamar yadda Allah ta'ala ya ba mu labari a cikin suratul Araf, qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lil ladhina istud'ifu liman amana minhum atalamuna anna salihan mursalun min rabbih qalu inna bima ursila bihi mu'minun.
Na'am.
Allah ta'ala ce qala alladhina istakbaru, waɗanda suka yi girman kai sai suka ce lil ladhina istud'ifu, ga waɗanda suka yi rauni, liman amana minhum, ga wanda ya imani daga cikin su, atalamuna anna salihan mursalun min rabbih, shin kun san lalle Annabi Salih ɗin nan aikakken Allah ne daga wurin Allah? Qalu inna bima ursila bihi kafirun ko mu'minun, lalle mu mun yi imani da shi.
مؤمنون.
Qala alladhina istakbaru inna billadhi amantum bihi kafirun, suka ce waɗanda suka yi girman kai, mu kuma lalle abin da kuka ba da gaskiya da shi mu kuma mun kafirce mashi.
أرسلت
Ku kaga kenan sun kasu gida biyu kenan, wani ɓangare sun ba da gaskiya, wani ɓangare kuma sun ƙaryata. Qala, sai Annabi Salih ya ce ya qaumi, ya ku mutane na.
قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
Qala, sai ya ce masu ya qaumi, ya ku mutane na, lima tasta'jiluna, dan menene kuke gaugawa, bisayyi'ati, Da mummuna qabla alhasanati, gabanin kyakkyawa. Ma'ana, dan me kuke cewa a zo muku da azaba? Dan me ba za ku nemi rahama Allah subhanahu wataala ba? Dan wannan azaba, ku nemi rahama Allah subhanahu wataala muna. Kowane irin mutane ne, ga kyakkyawa sai ku je kuna neman mummuna, ga rahama Allah ku je kuna neman azaban Allah. In azaban Allah ɗin nan ta zo, ya za ku yi da ita? Amma ku nemi rahama Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Ku ce Allah ya muku rahama, ba Allah ya zo muku da azaba ba.
Na'am.
Ba ku ce ma annabin ku ba in ya isa ya zo muku da azaba ba. Ku ce in gaskiya yake mana hankali, sai ga hankali abin da yake nuna cewa in gaskiya ya zo da ita, to ya zo muku da rahama.
Na'am.
Ba shi kenan ba?
Gaskiya ne.
In ka zo da gaskiya, to gwada mu rahama Allah mu. Amma sai ku ce in gaskiya ka zo da ita, to mu ga azaba. Kuma ku kun san mutunan nan zababban Allah ne.
Na'am.
Kun san mutunan nan mutunan kirki ne. A cikin ku, a garin ku gaba ɗaya, a tarihin ku, ba ku san wani mutum na ƙwarai kamar shi ba. Su annaba dama haka suke. Allah ta'ala yana aiko wanda ya kowa kirki, wanda ya kowa zama mutunan ƙwarai, wanda ya kowa nagarta, shine Allah ta'ala yake aiko shi ya zama annabin mutane. To mutunan da dama ka san baya da laifi, ka san baya da abokin wada, baya da abokin cuta, bai cuci kowa ba, bai hayinci kowa ba, bai taba mu kowa ƙarya ba, baka taba ganin shi da wani mummunan ɗabi'a ba. Kai ka san wannan mutumin ko magana yayi, ba ma ya kira Allah ba, ko magana yayi, magana tana ya kama ka.
Na'am.
Uballantana ya ce Allah ya turo shi, kuma ka ce ya gaya ma Allah da ya turo shi in ya isa ya zo musu da azaba. Isa Annabi Salih ya ce musu lima tastajiluna bisayyi'ati qabla alhasana.
Na'am.
Shi yasa ya ce musu laula tastaghfiruna Allah, dan menene ba ku neman gafaran Allah subhanahu wataala, la'allakum turhamun, domin a maku rahama. Dan me ba ku roƙo Allah gafara? Na ce muku ba abota ma kowa sai Allah, kuma kan nan da kuke bauta ma ƙarya ne, ba gaskiya ba ne.
Na'am. Gaskiya.
Domin gumakan nan ku kuka sassaka su da hannuwanku, ku ne kuka ƙirƙiro abin. Kuma gumakan nan in sun tsuwa kuke sake su, in sun ba da kuke tada su, in sun yi kura kuke shaye musu, ba abin da suke yi muku. Saboda haka abin da na gaya muku laifi ne, don me ba ku roƙon Allah gafara? Ku roƙi Allah ya gafarta muku laifinku domin ku samu rahama Allah subhanahu wataala. Ka ji kaɗan daga cikin amfanin istighfari kenan, la'allakum turhamun, domin a yi maku rahama. Ma'ana istighfari yana sa ka samu rahama Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Roƙon Allah gafara, ka tsaya kana astaghfirullah, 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 ko Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli, kai tai kana cewa Allah ya maka gafara, Allah ya ma gafara, Allah ya gafarta ma laifinka, yana sa ka ƙara samun rahama Allah. Dama cikin ta kake, to amma sai Allah ya dado maka wata rahama.
Na'am.
Kenan istighfari abu ne da ya kamata a ce musulmi ya dage yana yin shi kowane lokaci, domin mutum kullum mai laihi ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kullum ɗan adam laihi yake yi. In bai da safe ba yayi da rana, in bai da rana ba yayi da yamma, in bai da yamma yayi da daddare.
Na'am.
Bare wannan duniya wanda ta cika da abubuwa daban-daban
Na'am.
na sabon Allah, kaga ba yadda za ka tsira ka ƙetare daga me? Daga sabon Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Da haka kenan a amfanin roƙon Allah gafara, mutum ya samu rahama ta Allah subhanahu wataala. Shi yasa ya ce musu laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Musulmi ana so yawaita istighfari. To ba Allah ne ya ce wa anistaghfiru rabbakum wastaghfiruhu wastaghfirullah, ga yanan da yawa cikin Alqur'ani, wastaghfirillah.
Na'am.
Ku roki Allah gafara, ku roki Allah gafara, ku roki Allah mahaliccin ku ya gafarta muku. Kenan abu ne da ya kamata musulmi wato ya yawaita saboda ya samu kusanci ga Allah subhanahu wataala, saboda yana aikata abin da Allah ta'ala ya bashi umarni.
Na'am.
Qalu tayyarna bika.
قالوا اطيرنا بك وبمن معك. قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون.
Qalu suka ce ittayyarna bika, mun yi canfi da kai, mun canfa ka, ma'ana mun yi rishin sa'a da kai. Wa bi man ma'aka, kuma mun yi rishin sa'a da wanda yake tare da kai. Ma'ana kamar suna cewa tun da ka zo ba mu ga wani alheri ba sai sharri cikin rayuwa.
No.
Tun da kuka zo da kai da mabiyanka ba mu ga wani alheri ba sai sharri yake ta faruwa a cikin rayuwa. Ma'ana duk wahala, duk musiba, duk bala'i, duk rashi, duk talauci da ya same mu saboda zuwan ka ne. Kuma sun san ƙarya ce, sheri ne kawai.
Gaskiya ne.
Sharri kayan kwalba kawai, sharri ne dan dai a bata mutum suna. Su sun san ba haka ba ne, sun san mutumin kirki ne. Yasa wani wuri suka ce ya Salih qad kunta fina marjuwan qabla hada atanhana an na'budu ma ya'budu aba'una wa innana lafi shakkin mimma tad'una ilayhi murib. Suka ce kai Salih, kai waɗan babban gida ne, babban mutum ne kai, kai da ake fatan ka gaji gidan ka, kuma yau kai ne kake hana mu bauta ma abin da uwayenmu suke yi.
No. No.
To lalle mu muna ma shakku, muna cikin kokwanton abin da kake kiran mu zuwa gare shi. To saboda haka kenan sun san ba haka nan ba ne, amma saboda a bata mai suna, maimakon su tinkare shi da yadda abin da ya tinkare su, su ba shi hujjoji ga abin da yasa suke bauta ma waɗannan gumaka, sai suka yi mai sharri. Kawai haka zan na haka ce jama'a wai ba ku lura ba, tunda Salihu ɗin nan yanzu kasuwanci sai ci ba yake, an rage samun kuɗi, cututtuka waɗanda da babu su yanzu ga su nan suna fitowa, ba ku ga ana yawan mutuwa ba.
Subhanallah.
Kawai haka nan kuma mutane sai suka ɗauka wallahi haka ne, haka ne. A aka kai ƙarara ana gaya mashi kai ga abin da ba ka kawo mun, ba ka kawo mun alheri ba. Qalu tayyarna bika wa bi man ma'aka, mana sun yi canbi da shi, shi kuma canbi ba da kyau. Canbi ɗabi'a ce ta kafirci. Haka ne ko?
No.
Manzo Allah ya ce laisa minna man tatayyara aw tutayyara lah. Duk wanda ya canbi ba ya tare da mu, duk wanda aka yi ma canbi ma ba ya tare da mu.
No.
Duk lokacin da wani abu ya same ka, kame da lamari zuwa ga Allah.
Gaskiya ne.
Irin haka ma ta samu zamanin Annabi Musa da Fir'auna. Allah ta'ala ce bai za ja'atuhum alhasanatu qalu lana hadi. Idan abu mai kyau ya zo musu su ce dama wannan namu ne.
No.
Wa in tusibuhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'a. Idan kuma abu mara kyau ya same su sai su yi canfi da Annabi Musa da wanda yake tare da shi. Allah ya ce ala inna ma ta'iruhum inda Allah. Allah ta'ala ya ce kai ku saurara, canfin da suke yi na mai kyawun da mara kyawu duk daga wurin Allah ne.
No.
Walakin na aktharuhum la ya'lamun. Sai dai wato mabi yawan su ba sani ba. Wannan shi ake ce ma at-tiyara. At-tiyara abu ne da aka ɗauko daga at-tayr, tsuntsu. Me yasa Larabawa da can gabanin zuwa addinin Musulunci suna amfani da tsuntsu? A lokacin da mutum za ya tafiya, sa'a shida za ya dibawa shine tsuntsu. Sai mutum ya ɗauko tantabarar shi ya riƙe, ko kazar shi ko zakaran shi ko wani tsuntsu daga cikin tsuntsaye, sai mutum ya riƙe shi haka. Shikenan sai mutum ya sake shi. In ya yi dama to abin da za ka yi akwai alheri ciki.
No.
Idan ya yi hagu kuma to babu alheri, sai ka fasa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan ya tashi sama kuma sai ka ƙara yi. Na idan kai da ba sama za ka yi ba, sai ka ƙara jarraba ɗauko wani tsuntsun kuma shi ma.
Kai ta gwada. Shi yasa abin nan din camfin da Larabci ake ce ma tsiyara, ka kalma ce daga tayir, tsuntsu. Shi yasa ba Allah ya ce ala inna ma ta'iruhum inda Allah. To haka ake yi har abin ya kai ma aka koma ana canfa wasu tsuntsaye. Yawan kaga wani tsuntsu mai kyawu sai ka ce to kai akwai sa'a cikin abin nan. Idan kaga wani mugun tsuntsu mara kyawu ka ce ba sa'a. Kana hitawa daga gida sai kuka yi tozali da kai da mushiya, ta kalle ka, ka kalle ta, sai ka koma cikin gida. Ke ba sa'a.
Allah ƙara lafiya.
Ko kuma wani mugun tsuntsu ka abin sai kai ma ana yi da mutane. Kana hitawa kaga wani kyakkyawan mutum sai ka ce to akwai sa'a. Kana hitawa kai ido da ido da kai da wani mutum mummuna, yawwa, shi kenan sai ka koma haka. Yana assalamu alaikum malam, malam, kawai sai ka fada gida, kai da Allah ka samu gida ku ba.
Gaskiya ne. Allah ƙara
Sai can sai ka hido ka ƙara diba ka gaba kowa. Kuma sai mutum ya tahi yana bisa hanya yana Allah Allah dai ya sa ya gamu da wani kyakkyawan. A rayuwar gaba da an doke ta an ba wani Allah kenan. Maimakon mutum ya sa Allah cikin rayuwar shi, Allah dai inda alheri yake ka bani shi, maimakon ka zanki haka nan, a'a, wai halittu yan uwanka kake nema su ne za su samu maka alheri.
Subhanallah.
To haka aka yi ta yi, haka aka yi ta yi, haka Allah ta'ala ya ba mu labari a cikin suratu Yasin. Qalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna adhabun alim. Qalu ta'irukum ma'akum a in dhukirtum bal antum qaumun musrifun. Allah subhanahu wataala ya ce can ma haka suka ce ma manzanni guda uku da aka tura musu, inna tatayyarna bikum, lalle mu mai canfi da ku, lailan tantahu la narjumannakum, lalle in ba ku bari ba jajjefe ku za, wala yamassannakum minna adabun alim, kuma lalle wata azaba daga wurin mu sai ta same ku. Qalu ta'irukum ma'akum, suka ce rishin sa'a ku yana tare da ku, ba mu muka kawo muku shi ba, mu alheri muka kawo. Wanda yazo ya ce ka bauta ma Allah sai ya ce ya rishin sa'a saboda Allah. A in dhukirtum, dan an maku wazi, bal antum qaumun musrifun, wallahi ku mutanen banza ne, ba mutanen ƙwarai ba ne. To haka abin yake. Shi yasa su ma tun da dadewa kana ga tun farkon duniya fa, samuda nan tun farkon duniya aka yi su ba, amma ga abin da suka gaya ma annabinsu. Qalu tayyarna bika wa biman ma'ak, qala ta'irukum inda Allah. Shi ma yace masa a can kuna wurin Allah subhanahu wataala. Bal antum qaumun tuftanun, ku kure mutane ne waɗanda ake jarraba ku kawai. Allah ya kiyaye.
Amin.
Na'am.
وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Wa kana fil madinati, kuma ya kasance a cikin gari, a cikin wannan garin nasu, tis'atu rahatin, akwai jama'a guda tara, yufsiduna fil ardi, suna yin banna a cikin ƙasa, wala yuslihun, ba su yin gyara. Mana Allah ta'ala yana ba da labari game da waɗansu waɗanda suke azzaliman Samudawa, jagororinsu ne, ɗagutocinsu, waɗanda suka zamanto suke kiran mutanensu zuwa ga ɓata da kafirci da kuma ƙaryata Annabi Salih. Al'amari ya kai gare su, su ne waɗanda suka taru suka soke wannan taguwa ɗin. Su aikin su kenan kawai, su a tsabibai ne, kullum banna suke ba su gyarawa. Hatta shi Annabi Salih sai da suka yi yunkurin kashe shi. Shine Allah yake ba da labari a nan wurin. Yusiluna fil ardi wala yuslihun. Qalu taqasamu billahi.
قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون.
Allah subhanahu wataala ce qalu taqasamu billahi, sun ce sun rantse da Allah subhanahu wataala. Kaji mushrikai ne amma suna rantsuwa da wa? Da Allah. Kamar yadda Allah yake bari wa aqsamu billahi wurare da dama sun rantse da Allah. To saboda haka sun rantse da Allah, haka ma Iblis da Allah yake rantsuwa saboda yaudara, saboda dan wara yaudara ce.
Na'am.
Saboda ai shi mutum don da aka rantse mai da Allah yarda yake.
Na'am.
To yaudara ce, shi bai yarda da Allah ba amma yake rantsewa da shi saboda ka amince. To mugu ma haka yake ai, sai zo ya ma rantsuwar da ma mutumin kirki ba zai iya yin ta ba, dole ka saki jiki ya cuce ka kawai, sai daga baya ka ce Allah ya isa baka yahe ba.
Na'am.
Mugu ma haka yake ai ko?
Gaskiya ne.
To kaga mugaye ne, ana cewa su bauta ma Allah suna cewa taqasamu billah la nubayyitannahu, lalle sai mun je mishi da daddare, mu iske da daddare mu kashe shi wa alahu da iyalin shi. Thumma lanaqulanna liwalihi, sa'an nan mu ce ma masoyan shi ma shahidina malika alihi, ba mu nan wato shi da iyalin shi suka hallaka, wa inna lasadiqu, kuma mu masu gaskiya ne. Makusantan shi kenan. Daga baya a gaya masa a ce ai ba musamman ya aka yi mutu ba, kuma cikin dare ne za a zuwa a yi aika aikan a shaƙe shi da shi da iyalin shi. Kaji haka ake yunkurin kashe bayan Allah na ƙwarai ba dan komi ba sai dan sun ce ma mutane a bauta ma Allah subhanahu wataala shi kadai, kada hada kowa da Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Kaman kowa bai dace a hada shi da Allah ba.
Gaskiya ne.
Allah bai da abokin tarayya. To haka suke yunkurin su kashe waɗannan bayan Allah na ƙwarai.
Na'am.
Ta diba ka gani Annabi Salih annabi ne, shine shugaban duniyar zamanin shi, amma ake yunkurin mi a kashe shi. Kuma saboda mi? Saboda ya ce a tsaya a bauta ma Allah. Gumaka ake ta bauta, ya ce da a tattara su a watsar da su. Fama naqamu minhum illa yu'minu billahi al-aziz al-hamid.
إلا بالله.
Ba su azabtar da su ba, suka shaƙe su, suka gana masa azaba dan wani abu ba, sai saboda sun ba da gaskiya da Allah subhanahu wataala. Allah mabuwayi abin yau.
Na'am.
Haji. Haka kawai. Me yasa kake adawa da wani? Saboda ya ce a tsaya abota ma Allah shi kadai. Shi yasa yake baka haushi. Allah ya kiyaye.
Amin.
To kaji irin yunkurin da suka yi, duk annaba gaba ɗaya an masa irin wannan. An yunkurin kashe su. Sai dai Allah subhanahu wataala ne yake tsare masa rayuwarsu.
Na'am.
Allah ba zai bari ba a cutar da su ba.
Gaskiya ne.
Wasu kuma Allah subhanahu wataala ya sa sun fado jarrabawa, Allah ya sa an kashe su. Wa yaqtuluna al-anbiya bighairi haqq wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq. Suna kashe annabawa ba da gaskiya ba, kuma suna kashe waɗanda suke umarnin mutane da adalci su ma ba da gaskiya ba. Allah ya ce waɗannan fa bashirun bi azabin alim, ya masa albishir da azaba mai raɗaɗi. To saboda haka ita annaba gaba ɗaya babu wani annabi wani ya tsira ya ƙetare wani kuma ya fada cikin tarkonsu. Kai mutum ya shiga uku, a ce kai ka kashe annabi, a ce kai kama yankan rago, ka kada annabi kamar yankan rago.
Subhanallah.
Ka san azaban mutum ranar alkiyama ta musamman ce. Bawan Allah na ƙwarai wanda bai cuta bai biran ayi cuta, in aka cuce ka sai ya yi tsaye ya kwato maka haƙƙinka. Adali wanda duk wata kamala duk wata nagarta ya tattara ta, bai adawa da kowa, bai kiyayya da kowa, yana son kowa, yana son kowa ya gama da duniya lahiya.
Na'am.
A ce kai ka kashe shi, ka san mutum ya ɗauki alhaki da yawa.
Gaskiya ne.
To da haka suka ce jama'a, aka yi taro, aka zanna cikin daki aka yi taro, aka ce to abin da muke so abu dare kawai a kamo Annabi Saleh da shi da iyalin shi da aka kashe su, mu wanke jini mu yi komi kamar ba mu muka yi ba, In gari ya waye mu zo mu yi jaji, mu ce ya haƙuri daɗa daɗa, wannan bawan Allah na ƙwarai, haka Allah ya so, bawan Allah ka, amma dai wanda ya mai wannan aika aika bai gyara ba. Muka ji mutum na Allah tona mai asiri. Ashe tun da dadewa mutane sun daɗe suna ta'asa, ko mutane sun daɗe suna wasa da rayuwar mutane, su ɗauki rayuwa wani abu ba. Me layin mutumin da ya zo yana da yanci, kai ma kana da yanci.
Na'am.
Yana da yancin ya gaya ma abin da kake ba daidai ba, kana da yancin kai ma ka riƙe abinka.
Gaskiya ne.
A ƙarshe dai za a koma wurin Allah.
Na'am.
Shi bai ce zai kashe ka ba in baka bari ba, kai dan me za ka kashe shi dan ya ce ka bari?
Na'am.
Ai bai kamata ba.
Gaskiya ne.
To su waɗannan da dalili ma suke yi, dalilin su ba wani bari. To amma yau duniya fa, yau duniya wasa da rayukan mutane ya zama aikin banza. Rayuwar mutane ba ta da daraja. Jiya nake ganin wani yaro ɗan shekara 18 ne ko 19, ƙauna uwarshi ya kashe, taɓarya ya buga mata, nan cikin Kano ne. Taɓarya, saboda bi gidan ya shigo, da ya kira ta ya kira ta bata, yana shigowa cikin falanta sai ya ga wayoyi salololi guda uku an sa su cikin caji. Kwaɗayinsu ne wai, yana ciccire su tana zuwa sai ya yi maza ya ɗauko taɓarya buga mata wayoyi guda, wayar 11,000 sai da ta guda 6,000. Aka ce mi kai da waye, mi kai da kuɗin wayoyin? Ya ce garinsu ya tahi. Da ya je garinsu ya sa aka sai mai kaji kuma ya share ke ciki. Ba ka gani taɓarya, ga taɓaryar nan gaban shi, ƙaunar uwarshi ce. Aka ce me yasa ka buga mata? Wai saboda ya ɗauki wayoyin ta gani kenan ya buga mata ba za ta iya tunawa ba. Wai bai da niyyar kashe ta ba, ya kwamtsa mata ne don ta mancewa ya ɗauka mata wayoyi, ta kuma sai ta mutu. Ƙaunar uwa, ba wata mace ce cikin unguwa ba, ƙaunar uwar shi ce. Ni ba ga irin wannan rayuwa saboda waya salula duk gaba ɗaya, saboda kuɗin dubu sha nawa ne, 17,000, saboda 17,000 me za ka yi da su? Da kuma wani shi ma duk kwanan nan ne, duk ba a yi sati ba, ke kuma budurwar shi yamma ciki, tana tsoron kan asirinta ya tono, ciki wata 3. Shi kenan in suka zo suna hira sai ta zage cewa ita wallahi tsoro take ka asirinta ya tono, wallahi da ta samu ka sai ta kashe kanta, dan dai kawai ma ka asiri ya tono. Mutane ba san kiman da kashe rai da cikin shege, ya gara cikin shege duk ba su da kyawu, amma gara wannan. Har wuka ta taba gani gare shi ta ce mai wallahi ita sai ta caka ma kanta wannan wukai, in goma ta caka ba da Allah shi ya kashe ta. Suna tsugunne suna hira kawai ya yanka mata kawai ta waɗi kawai, shi ke waɗi ya yanka mata wuka. Yana ga zamanin nan ba abin da ya kamata a mai da hankali gare shi kama a nuna mutane matsayin rai. Wallahi wasa da rai yayi muni cikin rayuwa. Abu da ya lalace ya kai yadda baka zato. Irin waɗannan labaran sai kai ta su. Kashe mutum ya zama ba komi ba, Allah ya kiyaye. Suka ce wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun.
ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Allah ta'ala ya ce wa makaru makran, kuma sun shirya makirci. Wa makarna makra, Allah ya ce muka maida musu makircin su, wa hum la yash'urun. Allah ya ce ba sani ba. Allah ya ce mun tsare annabin, ba mu bari su zartar da kisan kai akan shi ba.
Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim.
انظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين.
Allah ya ce fanzur, kadiba ka gani, kaifa kana aqibatu makrihim, yaya ne ƙarshen makircin su ya kasance. Anna dammarnahum, Allah ya ce lalle mu mun rusa su gaba ɗaya, mun wargaza su, wa qaumahum, da mutanen su, ajma'ina, gaba ɗaya.
Na'am.
Fatilka buyutuhum.
فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون.
Allah ya ce fatilka buyutuhum khawiya. Allah ta'ala ce to ga gidajen su can ba kowa ciki, bima zalamu, saboda zaluncin da suka yi, kamar ba zauna ba, ka allam yaghnau biya, kamar ba su zanna cikin gidajen ba, gidaje ingantattu masu ƙarfi, amma Allah ya koma masa azaba, shi kenan ba kowa. Me yasa Allah ya ce bima zalamu? Saboda sun yi zalunci. Inna fi dhalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. Lalle a cikin wannan akwai alama iko Allah ga mutanen da suke da ilimi.
Na'am.
Allah ya ce wa anjayna alladhina amanu.
وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah ta'ala ya ce wa anjayna alladhina amanu, muka tseratar da waɗanda suka yi imani suka ba da gaskiya, wa kanu yattaquna, kuma suka zamanto suna jin tsoron Allah. Allah ya ce waɗannan mun tseratar da su.
Na'am.
Su ba su ba da cikin mai ba, su ba da cikin azaban Allah subhanahu wataala ba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada.
Amin.
Kuskure kuma Allah ya bi mana, Allah ya sa mu gyara. Allah ka ƙara mana imani, sa mu cika da imani, mu ƙare da duniya lafiya.
Allah ƙara lafiya.